Da karatu mun tashi a ci gaba da karatu mu na jiya, inda Allah ta'ala ya bayanin baiwa da yawan muminai, yadda Allah ta'ala yake jikan ke jin kansu, mala'iku suke musu addu'a dan Allah ya fidda su daga cikin duhai na bata zuwa haske na shiriya. To Allah ce tahiyyatuhum, wannan baiwa ce da Allah ya yi musu a duniya. A lahira kuma ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Gaisuwar waɗannan muminai yawma yalqawnahu, a ranar da za su gamu da ubangijinsu, shine salamu, shine aminci, shine salamun qawlan min rabbir rahim. Kamar da ya zo salamu, salamu alaikum, ma'ana za a dinga muku sallama, ma'ana amincin Allah ya tabbata gare ku, kukuta daga dukkanin abinki ya tabbata gare ku. Domin da assalamu shine ma'ana kukuta daga dukkanin abinki ya tabbata gare ku. Daga wannan da ce salamun alaikum, aminci tabbata gare ku, kamar Allah na cewa na aminta gare ku, wani abin ki ba zai same ku ba. Aljanna Allah sa mu gaske. Wani abin ki shine ma'ana salamu. Ko da ma sallama wanda aka shar'anta mana a nan duniya, idan mutum ya mutum sallama, abin da yake nufi shine ma'ana wato na baka amincin kaina, ba za ka samu wani abin ki daga wajena ba. Assalamu alaikum, ma'ana aminci tabbata gare ku, ma'ana ka samu aminci daga wajena, ka kuɓuta da dukkanin sharri na. Shi ma yake ce wa alaikum assalam, shi ma ya baka wani aminci. To Allah ya ce wa a'adda lahum ajran karima, kuma wa a'adda lahum, kuma Allah ya tanadar musu ajran lada kariman wanda yake na karamci. Akwai babban lada na karamci. An ce karamci shine ma'ana an baka abu wato sama da abin da kake tsammani, ko sama da abun ma da ya kamata a baka. Sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Dama ka san wannan sura akwai kira ga manzon Allah da yawa. Allah ce inna arsalnaka shahidan, hakika mun aiko ka ka zama mai shaida ga al'ummarka, ka zama mai shaida ga dukkanin al'ummomi. Domin kamar yadda muka sani cewa kowane annabi zai yi shaida akan al'ummarsa a ranar alkiyama, a ranar da Allah zai hukunci na gaskiya. Allah zai tambayi manzanni sun isar da sako, sun ce sun isar. Sai kuma a tambayi kuma waɗanda aka aiko musu da wannan manzonin, kun bi, kun yi biyayya? To wannan shine tambayar da ya kowa. To kowane annabi zai shaida akan al'ummarsa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da al'ummarsa za su ƙara yin shaida akan al'ummomin da suka wuce. Domin kai kamar fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Za mu zo da kai kana mai shaida akan wannan al'umma. Ya tabbata a cikin hadisi cewa za a tambayi annabi Nuhu da sauran annabawa cewa kun isar da sako, ce sun isar da sako. Sai a tambayi al'ummarsu wanda ba su biyayya gare su ba, sako ya zo muku? Sai ce a'a, mu ba babu wani sako. Ma'ana saboda suna ganin cewa haka zai sa su tsira. Sai a ce da wani annabi, me shaida ka? Ita shaida ta shine al'ummar manzon Allah. Sai a tambayi annabi da al'ummarsa cewa annabi wani ya isar da sako? Sai mu ce ƙwarai ya isar da sako. Sai a mai da magana ga su al'ummomi cewa to ga shaidunsu ya kawo shaida akan ya isar da sako. Ma'ana ana hukunci na adalci. Sai su a'a, mu ba mu yadda da shaidar al'ummar manzon Allah ba, in ji su. Bayan ba sa nan, ai ba su zamani da mu ba, ballantana su san haka. To sai a dawo da magana a kanmu. To ko kun ji abin da suka ce, ba ku zauna da su ba, ballantana ku san manzon su ya isa musu ko bai isa musu ba. Sai mu ce ya Ubangiji, shaidar mu shine a littafin ka mai tsarki ka ba mu labari Nuhu ya isar da sako, Musa ya isar da sako, wane duk annabi kaza ya isar da sako. Mun samu labarin wannan a cikin littafin ka. Sai to kun ci ce sun samu labari a cikin littafin Allah. Shi da kenan ta tabbata. To shi ne ma'ana shahidan, manzon Allah mai shaida akan al'ummarsa kuma mai shaida akan sauran al'ummomi. Wa mubashiran, kuma manzon Allah mai yin bishara.
Ta ni'ima. Wa nadhiran, mai yin gargaɗi ga kafirai da wanda yake ya saba wa Allah daga azabar Allah. Wa da'iyan ila Allah, kuma manzon Allah mai kira ne ila Allah, zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Ubangiji. Allah ne ya turo shi. Wa sirajan munira, kuma alaihi salama fitila ce muniran, mai haskakawa. Wannan duk sufofi ne na manzon Allah. Ga shi nan sufofi wajen guda biyar ko? Shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Dukkanin su sunaye ne, sufofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan sufofin su ne waɗanda aka kirawo shi a cikin Attaura. A cikin Attaura, kamar hadisin da Abdullahi bin Amr ya rawaito cewa a cikin Attaura da wannan sufofin aka kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa bashiril mu'minina, kuma kai wa mu'mini bishara ya Rasulullah, bi anna lahu min Allah fadlan kabira, cewa bi anna fadlan kabira, cewa fadala mai girma, min Allah, daga Allah, lahum, ta tabbata gare su. Fadala mai girma, Allah ka ba mu. Sannan har ila yau sai kuma aka kuma hani ga manzon Allah, wanda hani ne ga manzon Allah, hani ne ga kowa daga cikin al'umma manzon Allah. Wala tuti'il kafirina, kada kai da'a ga kafirai, mana kada ka biyo wa kafirai. Wal munafiqina, haka nan kada ka biyo wa munafikai, kada ka biye musu, domin a san da ka biye musu za su kautar da kai ga tafarkin Allah, za su canja maka ga abin da Allah ya halice ka dan ka yi, su kuma sai su kawo maka abin da za ka yi, su kawo maka abin da yake ya kishiyanci abin da Allah ya ce a yi. To lalle kada ku biyo kafirai. Shi sa galibi duk abin da ya zo muminai, in dai ba daga wajen, duk abin da ya zo musulmai daga wajen kafirai, to a duba wannan abu cewa ya dace da shari'a, bai saba wa shari'a ba. In ya saba shari'a sai a yi fatali da shi. Kuma musamman mu wannan zamani muna cikin irin wannan rudani. Za ka samu cikin manya-manyan dauloli na duniya wanda suke da faɗa a ji, za ka samu ba musulmai ba ne ba. Kamar abin da Majalisar Ɗinkin Duniya tana da shari'o'i da ƙa'idodi wanda abin da take so al'umma su tafi a kai. Wasu abubuwan in ka ji su ba su ci karo da shari'ar Allah ba, wannan abu ne sai a yi. Amma wasu kuwa sun ci karo da shari'ar Allah, bai kamata abu ba. Kuma bai kamata mumini kuma ya ce dole sai ya sai, bai kamata kuma a ce shugabanni muminai su nema su tirsasa musulmai su bi wannan ƙa'idodin wajen su zauna lafiya da wannan mutanen. In sun zauna lafiya da wannan mutanen, ba za su zauna lafiya da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To bai kamata a biye musu ba. Wala tuti'il kafirina, kada ka biyo wa kafirai, wal munafiqina, haka nan kada ka biyo munafikai. Ka tabbata cikin abin da Allah ya maka wahayi, domin Allah shi ya halicce ka kuma ya zaunar da kai a duniya, ita ya halicce ta, kuma ya maka bayanin cewa bayan ka mutu zaka dawo zuwa gare shi, kuma ya ce abin da kai na biyayya gare shi zaka samu sakamako mai kyau, abin ko da kai ba na biyayya gare shi ba zaka ɗanɗana kuɗarka. Allah ya kiyashe mu. Allah ce wada'a zahu, haka nan ka manta, wato ka bar irin cutar da suke yi maka. Ma'ana wada'a zahu, ma'ana irin cutar da suke yi maka, ka manta da wannan. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah dukkanin al'amuranka da halayenka. Wa kafa billahi wakila, Allah ya ishi wato wakili, wato Allah ya ishi, wato Allah ya isa maishi gare ka. Wa kafa wakila, Allah ya isa shine wato maishinka wanda zai ije maka dukkanin abin ki. Allah ya isa ya zama wakili gare ka. Sai Allah to bayan wannan, sai kuma aka dawo musamman a baya an ɗan tattauna akan maganar abin da ya shafi aure ko musamman akan kissar Zaidu ibn Haritha da kuma Zainab bint Jahsh. To a nan Allah ta'ala sai aka kuma aka dawo maganar hukunci daga cikin hukunce-hukuncen zamantakewa aure. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nakahtumul mu'minat, Idan kuka auri mata mu'minai, ma'ana an ce mata mu'minai ana nufin in ku auri mata musulmai. Kuma wannan ma ya shiga ma da kitabiyya, tunda hukunci ne na Allah na aure. Amma an kirawo musulmai ko a ce mu'minai lil aglab, saboda aglabiya mutum in zai aure, musulmi in zai aura ba zai aura musulma zai aura, to shine aglabiya, zai akan aglabiya. Idan nakahtumul mu'minat, idan kuka auri mata wanda suke mu'minai, thumma talaqtumuhunna, sai kuma kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun kafin ku sadu da su. Mutum ya auri mace bai kusance ta ba sai ya sake ta. To me hukuncin wannan? Allah ce fama lakum alaihinna min iddat. Fama lakum min, babu wata idda akan ku ba, fama lakum alaihinna, babu wata idda akan su gare ku. Babu da wata idda akan waɗannan matan da aka sauka akan ku. Babu wata idda ta ataddunaha, wadda za ku yi izina da ita, wadda za ku ƙirga idda da ita, babu ita. Wannan ayar kamar abu ne keɓancewa ne ga ayar da ta ce walil mutallaqati, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wal mutallaqatu, mata waɗanda aka sake su za su yi sauraro har zuwa wato tsarki uku. Za su yi sauraro har zuwa tsarki uku. Ma'ana in an saki mace za ta yi idda, za ta yi jini ta gama, ta kuma yin wani jini ta gama, ta kuma yin wani jini tana gamawa, to shi kenan in ce wannan guda uku mutum bai dawo da ita ba, to ta fita daga cikin matarsa. Ba dama ta iya dawowa matarsa sai an yi sabon ɗaura aure. An fahimta? To wanda da Allah ya yi wannan umumi dukkanin mata, sai wanda nassi ya keɓance. Wanne ne wanda nassi ya keɓance? Shine ga guda ɗaya, wanda ita aka aure ta, aka sake ta kafin miji ya sadu da ita. Ita wannan ba ta, an keɓance ta a cikin wancan, ita ba za ta sauraron jinin uku ba. Ana sakinta washe gari ta samu wani sai ta yi aure. Ko a ranar ma ya sake ta, ta koma gida, aka ya ce ya sake ta, shi ke na shi kuma a ɗaura musu aure yanzu, sai a ɗaura musu aure yanzu. Saboda babu me? Babu idda. Babu idda. Dama ita idda da ake yin ta, daga cikin hukunce-hukuncenta shine kaga dama ce ga miji. Kuma idan daman idda, idan na saki ne wanda yake akwai kome, ai har a yanzu matan mutum ce, har a yanzu matan ne matarsa ce. Idan yana da mata huɗu, har wanda ya saka ba zai iya ƙara aure ba, ko sai dai idan shi kan ba'ini ne wanda babu kome a kansa. Amma inda kome ba zai iya ƙara aure ba har sai ta gama mai wannan idda. To shine ita wannan hukuncin banda ita. Ina sakinta, to wannan babu idda. Rashin idda nan ya haifar da hukunce-hukunce da dama. Hukunci na farko shine babu gado tsakaninsu. Yana sakinta ‘yan mintuna ko ‘yan awowi sai ta rasu ko shi ya rasu, ba zai gaje ta ba, ba za ta gaje shi ba. Amma da da idda ga shika wanda yake mai kome, za su yi gadon juna, domin har yanzu mata da miji ne. An gane ko? Mata da miji ne. Saboda haka hakan nan kuma da mijin zai rasu ba za su yi masa takaba ba, tunda ya riga ya sake ta. Amma wannan saki banda mutuwa, banda me? Banda mutuwa. Shi saki matar da aka saka, kamar da na faɗa a cikin aya mai gamewa wadda take ta yi umumi, mace za ta yi tsarki uku ko za ta yi jini uku. Amma banda wannan wanda aka sake ta ba sadu da ita ba, ita wanda ba ta yi idda ba. Na biyu kuma banda mai ciki, mai juna biyu. Ita mai juna biyu ba jini za ta ƙirga ba sai ta haife abin da yake cikin nan nata. Kaga ita idda ta ko ta tsayi ko kuma kar ta tsayi. Sai kuma mace ta uku wadda ba ta yin jini, wadda saboda shekaru ta sa ba ta yin jini ko kuma ba ta fara yin jini ba, ita kuma za ta yi wata nawa?
Za ta yi wata 4. Wannan su ne mata guda uku da aka keɓance su a cikin faɗin Allah: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Amma banda rasuwa, banda me, akwai mace tsakanin takaba, iddar mai wanda mijinta ya rasu da wanda mijinta ya sake ta. Idan aka ɗaura wa mutum aure da mace, ana ɗaura aure sai ya rasu, sai ya rasu, to shi za ta yi takaba, za ta yi wata 4 da kwana 10, kuma za ta gaje shi tunda matarsa ce. Kaga akwai mace da mai kenan da shika. Ita wannan a mutuwa babu sharaɗin cewa sai ya yi mai sai ya sadu da ita. Domin da Allah ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Dukkanin wanda mijinta ya mutu ce, ba a togaciya ba. Amma wal mutallaqatu shi an yi togaciya, akwai hukuncin shari'a. Wanda mijinta ya sake ta jini 3, amma banda wanda ba tare da ita ba, ba za ta yi idda ba. Banda mai ciki za ta haife, wanda kuma ba ta al'ada za ta yi wata 4. Amma ita wanda mijinta ya sake ta, a wanda mijinta ya rasu, to ita guda ɗaya aka togace. Wace? Mai juna biyu. Mai juna biyu sai ta haife mai abin da yake cikinta. Amma in banda mai juna biyu, kaga ne ɗaya aka togace a wanda jina ya tawafona. Amma na sake mutum mata nawa aka togace? Uku. To a bambance hukunci. An gane ko? Saboda wanda aka ɗaura mata aure da miji, sai mijin ya rasu ko ita ta rasu, to akwai gado tsakaninsu. Sannan kuma za ta yi mata kaba wata 4 da kwana 10, sai ta yi wannan takaba ɗin, ko da mijin bai sadu da ita ba, ko da ba a tare ba. Matuƙa ce an ce an bayar an karɓa, zama akwai shaida, mun shaida, shi kenan. Sai ta rasu kafin a yi addu'a, ina ko ga addu'a bai na amma abin da sai ta yi takaba, matarsa ce. Allah ya wa. Allah ya ce fa na eh eh a ƙwarai kuwa, sosai kuwa, ƙwarai kuwa, ni ma ya iya. Fa mati'uhunna. To ga kuma hukunci na biyu, bayan cewa babu idda da za a gidan yata, fa mati'uhunna, sannan ku jiyar da su daɗi, ma'ana a ba su mutu'atul talaq, ma'ana an sake ta a ɗauki wata dukiya, wata kyauta sai a ba ta. Saboda mai a daɗaɗa mata ranta, kuma a nuna kan cewa wannan sakin da aka yi ba wai a gaba shi a tsakaninmu ba, ma'ana shine tayyiban li khatiriha, a dan a tausa sai kuma a ɗauki dukiya mai kauri sai a bata. Irin wannan dukiya da ake bayarwa tana da matuƙar muhimmanci, kuma Allah ya yi bayanin cewa mata ana ba su irin wannan mutu'atu talaq a gurare uku. Wanda aka sake ta, wanda aka aure ta, aka sake ta amma ba a mai sadaki nawa za a bayar ba, to wannan za a bata wannan. Sai kuma wannan ta biyu, wanda kuma aka sake ta, ita wannan amma ba ta sadakin an komai, to amma kuma an sake ta, to ita ma wannan ya kama za a bata mutu'atul talaq. Sai kuma Allah ya ce dukkanin ma walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, duk ma matar da aka saka ana ba ta wani mutu'atul talaq, ma'ana in an saki mace ka ɗauki dukiya mai yawa ka bayar. Akwai wani bawan Allah da na san shi, matarsa ta uzura masa, ina so ya sake ta, kawai sai tuna kuma a lokacin ko in ya sake ta ba shi da abin da zai ba ta, saboda gudun wannan sai ya haƙura. Ya haƙura. Kuma Allah kuma kawo, kuma Allah ya kawo kuma suka sasanta. Ce ai da kaje shi shikenan, talauci ma yayi rana ko?